Biyo bayan jawaban Sheikh Murtala Bello Asada da yake kalubalantar malaman addini da suke jagorantar sulhu da 'yan bindiga a yankin arewacin Najeriya, tare da jefa tuhuma zarge-zarge akan wannan kwamiti, Sheikh Abubakar Malamin Sokoto ya yi jawabai filla-filla tare da warware waɗannan zarge-zarge, inda shi ma a nashi ɓangare jawabai kamar haka.
Ba mai addu'o'i ga barayi ba. Eh? Don Allah jama'a, ina tambaya ku, bani an samu. Don Allah, tsakanin ku da Allah, shekara nawa da fara harkar kidnapping a arewacin Najeriya? Shekara nawa? Eh? Harkar kidnapping ne ci. Ban ce harkar Boko Haram ba. Harkar kidnapping Sokoto, Zamfara, Katsina. Ba nan ta yi kamari ba. Kaduna, Jigawa, tsakani da Allah na tambaye ku, tsakanin ku da Allah, shekaran mu nawa da fara yin ta? Eh? An kai 10? Kun yadda an yi 10? Kun tabbata? Eh? To don Allah, yanzu Turji shekara ce nawa da zama ɓarawo? Eh? A shi Turji shekara ce nawa da zama ɓarawo? A shi Buhari daji ya ogana kwata-kwata. Turji cikin yaran Buhari daji yake. Eh? Yanzu da ya yi shekara nawa? Ya yi 4 ko 5? Kun yadda? Eh? Ya yi 6? Tsakanin ku da Allah, kun yadda ya 6? To kenan ashe Turji ba zamanin gwamnatin Tinubu ya fara ta'addanci ba. To don Allah, in to ni ce Tinubu ko ma'aikatan Tinubu na ɗarme ma Turji gindi yana kashe mutane, mu yi ma Tinubu adalci ko mu yi ma don Allah waɗannan ma'aikatan adalci? Eh? Ku faɗi, wallahi da ni da ku sai an tashe mu gaban Allah ya mun hisabi. Wallahi da ni da ku sai an tayar da mu gaban Allah. Ba wai ba faɗi zan yi nan ba dan wani kai, dan wani ya rubuta ya rubutu. In ka ga dama ce Tinubu ma gaba ɗaya duk kuɗin Najeriya ya bani. Ba shi kenan ba, tun da ƴan mun ka zo lahira hisabi za a yi tsakani na da ni da kai. Ka faɗi duk abin da za ka faɗi. Duk abin da za ka faɗi ka faɗi. Duk gaba ɗaya kuɗin Najeriya an bani suna ga hannuna. Sai ka taho kan dibi wasu waɗanda kuma suna da alaƙa da addini, ko da 'yan siyasa na suna da alaƙa da addini. Sai ni abin da yasa zan magana, na ga alaƙa hoton wanda yana da alaƙa da addini, shine Shehu Buba Umar da ke Bauchi. In ni ce yana da alaƙa da addini, bari in ba ku malamai waɗanda kun yarda da su, ku tambaye su. Ba ni ba, tunda ni ba malami nake ba, ko ni ba malami ba ne. Ku tambayi yanzu wa a chairman na Supreme Council, wa shi na Najeriya, wasu chairman na Supreme Council Najeriya yanzu? Eh? Dr. Bashar Aliyu Umar na Kano, wanda a shi babban limamin masallacin Juma'a na Alfurqan, shi a chairman. To ku tambaye shi wa ake kira Shehu Buba Umar don Allah. Tun kafin Shehu Buba Umar zama ne sanata shekara 2, sai kace Shehu Buba Umar kuma shi a wanda ya ɗarme ma Turji gindi ya ci gaba da kashe mutane a arewacin Najeriya. To ka tambaye shi. Kano kenan. Sakkwato, ka tambayi Professor Mansur Sakkwato, ya san Shehu Buba Umar ko bai san Shehu Buba Umar ba? Sannan tsakani ne da Allah, a matsayin ɗan ta'adda sun ka san shi? Ka tambayi Dr. Jabir, shi ma ya san Dr. Shehu Buba Umar. So ya san shi ɗan ta'adda. Ka tambayi malami na Ashek Muhammadu Bello Aliyu ya ba ya san Shehu Buba Umar ko bai san shi ba? Ka tafi Bauchi jihar su, ajin su tare sun kai samartaka da Dr. Ibrahim Disina, wanda Director General na Sunna TV na yanzu. Tare sun kai samartaka, tare sun kai lalurori, aboki ne na, tare suka lalurori, kuma har yanzu aboki ne na. Ko shekaran jiya ko da na haɗu da su a Madina, sun hito da wurin masallacin manzon Allah, tare na haɗu da su, tare suna tahiya, tare na haɗu da su. Aboki ne na. Don Allah, a matsayin ɗan ta'adda ya san Shehu Buba Umar? A tambayi uban uban Ahlus Sunna wal Jama'a, shine Abdul Wahhab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. A tambaye a mutane Kano, ku tambaye, tsakanin ku da Allah, a matsayin ɗan ta'adda kun ka san shi? Yanzu don ina aiki ofishinka, don ana aiki ofishina, misali shi a chairman House Committee na Security Matters a Senate, don sanata na shekara ta 2 da hawa, don wani aiki ya kai shi sai a ce tunda ana aikin tsaro a ofis ne, sai a ce dan ta'adda na lalle shi ɗan Turji gindi. Don Allah mun yi adalci? Tsakanin ku da Allah mun yi adalci mun kai haka nan?
Taro ya halarta, na zo taro a Kaduna an kai shi. Malamin da ya halarci taron nan ya kai 300. Da ni an kai taron nan. Kun ga timetable ɗin taron nan, ba karanta zai ba, ga ta, kun gane su, kun ga timetable ɗin taron nan. Ga su nan, wala da ni an kai. Ga waɗanda gabatar da papers, kun ga papers da aka gabata. Kun gane su. Kun gane su. Kun gane su. Manyan da an ka gayyata wurin nan ba ƙananan mutane aka gayyata wurin ba, don an gayyaci GOC, Major General ML David, ga yanan Saraso yana cikin wanda aka gayyata. CP ga yanan Muhammad Rabi'u, Commissioner of Police na Kaduna na yanzu yana nan. Sannan an gayyaci DSS Director Hakim O Abiola FSI, sannan da sarkin Birnin Gwari da sauran dai waɗanda aka gayyata, waɗanda sun ka zo nan sun kai magana. Sun halarta, gwamna an gayyata. Tsakanin ku da Allah, don yayi jawabi, cikin jawabi ne na ga jawabin da an kasa, ya ce akwai waɗanda za su zo su ba da su tattauna da Turji akan matsalar tsaro, ko zai dawo ya tuba ko ƙaƙa. Wannan yana zama hujja cewa lalle ya ƙarfe Turji gindi ya ci gaba da ta'addanci. Tsakanin ku da Allah, don yayi bayani a wurin, ya ce za a ce a tattauna da Turji, kuma ya faɗa ɗin. Kuma wallahi ni na san waɗanda sun ka zo ɗin, na san radda an ka zo ɗin, na san time ɗin, duk abin da an kai wallahi babu abu guda da ban sani ba insha Allah ta'ala. Wanda an kai da hili babu, gaba ɗaya na san komi ciki. Amma kun san matsala ta tsaro ba matsala ta wadda aka hitowa saman membari a faɗe ta ba. Ba yiwuwa. Ko shugaban halittun Allah Annabi Muhammad ya saba in zai na yaƙi, ya ce zan kai yaƙi kila misali wa Makku, sai a same shi Tureta. Saboda alharbu khudu'a, ba komai mutum zai yi ka faɗi ba. To wanga an yi openly, sai ka hito ka ce ɓarawo ne, ɗan ta'adda na, don ɗaya ka biya ma waɗansu mutane buƙata. Kuma in an ka ce ba haka nan, sai ka ce a an yi kare ƴan siyasa, kai mai wa'azi yake ba a kare ka ba. Wannan ba zalunci ba ne? Tsakanin ku da Allah, mu musulmai in muka ci gaba da hakan, kuna ganin Allah zai kawo mu tsaro? Wallahi Allah bai taimakon azzalumi. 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 Don hakan ga tun zamanin da ana Buhari a shugaban ƙasar Najeriya, jama'a, shekara 8 ana kashe mutane Katsina, ana kashi Zamfara, ana kashi Sokoto, mi yayi? Misa mutanen Sokoto su ɗauki mataki ba? Tsakanin ku da Allah. Sannan General Manir Dan Ali ba shi adda mukamin kujerar Christopher Musa, kuma ɗan Zamfara na. Mi yayi? Sannan ko yanzu duk tsaron Najeriya ga hannun mawa shike? Ga hannun wa yake? Ba za ku yi ma kanku adalci ba. Shi yasa Imamu Malik ka cewa wallahi babu abu mai wahala a duniya a zamanin su Imam Malik ya ce wai kamar al-insaf. Imam Malik ya faɗa haka nan. Imam Al-Qurtubi da ya kai ta magana ya ce to Imam Malik ya ce zamanin su, to shi zamanin su ba. Nace to kai Imam Al-Qurtubi, in zamanin ku ba adalci, to mu zamanin mu fa. Ku sani fa addinin musulunci wanga mimbari da muke akai ne, wallahi duk abin da mun ka faɗa sai wallahi mun faɗe shi gaban Allah a ranar tashin kiyama. Ba wai ku masu social media ba, ko kuma masu yi mana comment da masu yabo da masu ɓaci. Ba wai muna wa'azi na don ku yadda ku ba. In don yadda ku muka wa'azi, in muka zo lahira zero za mu tashi, zero za a tashi. Kai kun taɓa Allah na, Allah ya jarabe mu da musiba. Muna ƙara maimaitawa, wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'da. Allah ya ce haka nan muka ɗauka shuwa azzalumai mu ba su azzalumai su ci gaba da wahalshe su. Shuwa azzaluman nan yana iya a same su cikin shugabanni, yana iya a same su cikin ƴan ta'adda. Haka nan Allah subhanahu wataala ya faɗa. Ko sahabbai na sha wahala sun taɓa manzon Allah ba kan Allah jero musu bala'i an haka kashe su ba. Sun ka ce qultum anna hadha, ala taqulu min indi anfusikum. Don hakan ga ta'addanci ne wallahi kowa ya san ana yi ne. Kuma wallahi duk duniya kowa san Turji ɗan ta'adda ne. Waɗanda aka Turji kowa san ƴan ta'adda ne, babu saɓani, kowa ya san Turji ɗan ta'adda ne. Amma ka ayyana wanda adda alaƙa da addini ka ce mai kuma ɗan ta'adda ne, wallahi zalunci ne. Ka bari sai ka samu shaida wadda take ta girman rana sai ka hudi. Wannan shine ka'ida. Kana da evidence wanda ya kai girman rana, ba hearsay ba, ba hearsay ba. Kai fa waya an ka bugu ma mu, wallahi tare da mu an kai. Warkun ka na faɗa muku magana ka wallahi haka zan tsaya gaban Allah, mala'iku su yi min tsaye, wallahi in ba da ansa lahira, in ƙarya ni in gaskiya ni faɗa. Don hakan ga yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu bari mu bar canza. Annabi ya ce wa hatta la wala yabghi ahadun ala ahadin, kar wani wa wani ta'addanci. Sannan muna jiwa ma kanmu maganganu da yawa. Na faɗe ta ko shekaran jiya da wannan yayi karatu.
Sannan a abin ga mi suna ne magana da aka ta cewa waɗanda aka ta gana ana rawaitowa. Nuhu Ribadu ya ce an samu zaman lahiya Najeriya. Ko shi wallahi ko kun san wallahi bai fara faɗa an samu zaman lahiya na gaskiya Najeriya. Eh? Kowa ya sani an samu tsaro Najeriya. Bai ma yiwuwa wallahi dan ko haka nan ya faɗa, wallahi ya kamata ka tsaya ka tambaye shi, ranka ya ɗaya mana tafsiri. Ba mu gano abin da aka faɗi ba, ga mutum 200 can ga hannun ɓarayi suna shan tsarin su. Ko ba haka kamata 'yan jarida su mai ba? Zo kai mana bayani mana. Amma mi yake nufi? Ya kamata mu wa junan mu dama mun karanta nan wurin ga mu karanta. In dan uwanka yayi magana ka bashi uzuri wurin ta, mi yake nufi da ita? In tana ɗauka ihtimali ka bata. Duk wanda a abin nan ga wani can da Kaduna, ba Kaduna hake ba. Don Allah da bara hanyar Kaduna da Abuja zuwa yanzu, tsakaninka da Allah haka nan take bari can. Ba ku waɗin gaskiya, duk wanda an Najeriya ya san shekarar bana ta yi sauƙi da Abuja zuwa Kaduna. To dan me abba waɗin an samu sauƙi nan ko ba gode ma Allah? Allah ce la in shakartum la azidannakum. Shekara ɗaya ɗaya har shekara 5 zuwa 6 an kai ba a bi hanyar Birnin Gwari. Duk ɗan jihar Kaduna ya sani. Yanzu lahiya lawar haka kana buga mota ka ta Birnin Gwari. Don mi na abba za mu gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya muna ba? Sai mu ce dole sai mun haɗi an samu matsala. Na taɓa dawowa da Kaduna an ka tare ni sau 5 hanyar Kaduna wallahi. Amma wallahi yanzu lahiya lau da yawa haka buguwa ba wata rana lahiya lau ka iso. Ba na ce kullum ba a tarewa ba. Ka wani ya rubutu ya ce je an tare. Ba shi nake nufi ba, ko ba haka ba? Amma da in an dan samu sauƙi sai mu ce to kun taimaka ma hanya ta ɗan yi sauƙi. Jama'a, ga ƴan uwanmu na ƴan karkara cikin bala'i, ga mutanen Sabon Birni na cikin bala'i, ga na Gudu nan cikin bala'i, ga na Isa nan cikin bala'i, ga na Wamako nan cikin bala'i. Ko shekaran jiya Yar Laɓe an zo an kwashi shanu. Yar Laɓe, wagga Yar Laɓe ga ta nan. Eh, ga na Raɓa nan, ga wuri kaza nan, an shiga Bakura ko shekaran jiya ita ma Bakura ga tana ta Zamfara. Sai a faɗa musu cewa to ƴan ƙauyuka an wahalshe su, an yi musu kaza, ran garɗami kun ka ɗaukar mana mataki a kai. Ai ba illa ba ne, sai mu yi adalci kan mu zama Yahudu. Sai ka ce muna yanzu shekara 2 yanzu da Shehu Buba Umar da Nuhu Ribadu su an mai gidan Turji, suna ka biya ma Turji buƙata ce don ka aka kashe shi. Ai na rantsi da Allah ko Turji ya san sai ya mutu. Wallahi da Nuhu Ribadu da wanda ya Nuhu Ribadu ba wanda ya sai ba Turji kariya in lokacin mutuwa yayi. Wallahi lokaci abba yayi ba. Duk abin da yake yayi in ta hanyar zalunci ta, wallahi jira, na rantse da Allah zai mutu, kuma ya danganta daga irin mutuwar zai, Allah ɗaya sani. Amma dai in bai da niyyar tuba, Allah ya sa ya mutuwa mafi kaskancin rayuwa a duniya. Amma wallahi ko kai ka sani, wallahi ka faɗi wannan magana kuma ka ce ba za a faɗa ma ba, ka a ce a'a kariya nika ba 'yan siyasa. Duk wanda zai faɗi ya faɗi duk abin da zai faɗi. In ka iya ka ce duk allocation ɗin Najeriya an bani, shikenan sai mu haɗu gaban Allah a ranar tashin kiyama sai a mana hisabi kuma. Sannan na biyu, duk waɗannan maganganu ku dibi gwamnatin da Tinubu da Dauda Lawal da gwamnan Sokoto Ahmadu ko da gwamnan Katsina, don Allah wa kun ka san in bala'i ya faru ga gari yana zuwa ya ce Allah ya sauwaka? Eh, ku faɗa muna wane na yanzu. Wallahi in faɗi gari 10 da aka kai hari Sokoto, gwamnan Sokoto bai ce Allah ya sauwaka ga hilimo a gani ba. To don in ka ce Tinubu bai ce Allah ya sauwaka ba, to ga gwamnan jihar Sokoto kuma ana bashi kuɗin Sokoto, kuɗin tsaro, kuma bai ce Allah ya sauwaka ba. Gwamnan jihar Zamfara mutum 150 suna nan shan hitsari cikin daji, har yanzu kun ga jawabi ne? A faɗa mana, kun ga jawabin gwamna Dauda Lawal inda ya ce Allah ya sauwaka ga hili, Allah ya mu ga mutane mahita? Amsa babu. Gwamnatin haka taka tahiya, kuma kuna ɗarme mata gindi ta yi abin da ta yi. Kar ku mancewa da wanda ya aza gwamnatin jama'a ta yi ta'addanci, ta yi abin da ta kai. Yanzu muka mun zama ta ahlus sunna, sai dai mai addu'a sai lokacin zaɓe a samu matsayin mu yanzu a ga wanda za a bala'i. Amma yanzu ba ka'ida ta zama hitowa mu yi wani abu ba, shi kenan yanzu sallama za mu yi. Dole a ta lallaɓawa haka nan, don ban iya sauke tunda ban iya sauke Ahmadu ko ina iyawa. Na riƙe da Allah mutuwa ɗaya ka sauke Ahmadu Alu yanzu sai shekara ta ƙare 2027, kuma kai shi sai an kai 29 ne. Ita ɗai don haka sai dai in addu'a Allah shi shiryar da Ahmadu ya bashi nasara ya daidaita shiga abubuwan da daidai. Kuma abin da ka isa ku gano jama'a, azama mutane laihi bai da kyau. Gwamnan Sokoto mataimaki ne na yanzu, bari in ba da misali da shi. Dan Cade aka ce mai ko dan wa?
Gidan rediyon Vision FM, Garko FM ya sayan hili ya ce Aminu Waziri ya ɗauka mataki a kawo tsaro yankin gabacin Sokoto, ko ba haka ne ya kai ba? Da shi da Boza ɗan majalisar jiha, tsakanin ku da Allah, tun da sun kawo mulki kun koma jin su yi magana tsaro. Yanzu in Boza ya ase ta yi sabon birni. Zamanin Aminu Waziri wallahi babu so yadda bai shiga gidan rediyo yana kuka, wayo shi Allah, wayo shi kai ne an kasa sarakuwar su. To yanzu ya waɗi sarakuwar ta tana ina? Boza ya waɗi miya kai? Babu abin da ba a yi ma Aminu Waziri garin gaba. Mi ya ce? Kun ce Aminu Waziri ɓarawo na, ya ƙyale ana kashe mutane. In ka akan harkar tsaro ko ƙarya ne kai? To yanzu ka tafi ka sai hili Vision FM ana baka hili ka irin program ɗin. Ka sai hili, ka zo ka sai hili suna ba ka yi. Don hakan ga kun san illa shine zaluncin da muke ma junanmu. Kai, wallahi ƙasa ta lalace. Da mu da shugabanni duk caɓe ake. Shekaran jiya ga wani yaro tuwo tuwo ya kasai suwa bakin Gusau. Ya an shirya da shi ya jagoranci mutum 20 su sace wani yaro, yana da alaƙa da gwamna. Uba ne na da alaƙa da gwamna. Jami'an tsaron da kuka magana, jami'an tsaron Najeriya, ni yanzu ba na da tabbas ga kowa. Jiya an kama wata mata, ta ce jami'an tsaro ka bata bindigogi garin Malumfashi tana kai ma ɓarayi. Bindigogi ga su gudan masu yawa. To jami'an tsaron da ka tunani a bashi kuɗi, a bashi bindigogi ya kai hari ya kawo ma tsaro. Ya ɗauki bindiga ya ba ɓarawo, ya za ka yi da shi? Dole gwamnati ta bi wace ina ne alternative na biyu wanda za ta bi a samu sauƙi. In ba a yi bai zo ko san halin da muke ciki ba. Jami'in tsaro ya tare mallamin addini ya halbe shi ya wuce da mota ta a Najeriya. An yaka nan ko ba a yaka nan ba? Eh, jami'in tsaro ya tare mallami a jihar Yobe. Don Allah lift ne ka son ka bani mahaddacin Qur'ani. Eh, ya tsaya, sai da ya tsaya ya sa bindiga ya halbe shi. Wa'annan jami'an tsaron ko su gurɓatacci na, ba mu san ma inda za mu sa kanmu ba. Jama'a, su can sama 'yan siyasa illa, manya-manyan jami'an tsaro illa, ƙanana illa. To jama'a, ina mafita? Ina mafita? Jiya dai na gani ta bidiyon tana nan ga Facebook yana yawo, ta ce jami'an tsaro su suke ba ta bindigogi tana kai ma mijinta ɓarawo na, shi ko yana basuwa ana kashe mutane, ana samun jami'an tsaron Najeriya. Don hakan ga wallahi mu yanzu babu da ta mita, abu guda an mahita gare mu, mu wa kanmu adalci. Inda gaske aka yi, mu yi tsaye mu kallata duk wanda mun ka sani mutumin kirki jibirin jiwa ƙuri'a mu tabbatar da shi in yana da ko naira 10 ko baya da. In mutumin banza na muna tuma ta ya dawo gidan uba ne ya zauna. Amma wallahi tun da kun ka ce sai mai kuɗi kuka hulɗa da shi, wallahi wahala ta ba ta ƙare muku ba. Na samu labarin akwai gwamnan da ya ce ya tara kuɗi sama ga naira biliyan 100 ya aje na kamfen ɗin 2027 cikin gwamnonin da an samu. Wallahi biliyan 100, labari na nace ban ce ya inganta ba. Ya ce wallahi ya san yana da 'yan adawa da na cikin gida da na waje. Ya aje suna don sayan 'yan adawa da kuma sayan na cikin gida da sayan talakawa sama ga naira biliyan 100. Ƙasar da babu titi, babu ruwan sha, ba magani asibiti, babu makaranta ta zama, ba a yin karatu cikin aji. Ita ta an ka aje sama ga naira biliyan 100 don a sake sayan mutanen nan da aka wahal su kuma je ƙuri'a kuma. Wallahi jama'a babu matsala, wallahi gwamnoninmu na cikin mafi wahala akan mu. Suna ciki sun ba mu azaba, sun fitinatar da mu, kuma baka da halin magana. In kai magana sai ne ce a'a wallahi ka ɓaci gwamna. Don hakan ga ya kamata a ɗauki mataki gare ka, a yi ma hukunci kaza, a hukunta ka, a yi ma kaza, a yi ma kaza. Kan mu abin da mun ka ce wallahi malamai mimbarin ga da kuka gani wallahi ba mimbarin wasa ba ne. Annabi ya ce da mu Allah zai fara kare wutar jahannama a ranar tashin kiyama. Allah zai fara kare wutar jahannama da mu. Ranar tashin kiyama da mallami mai wa'azi za a fara hura wutar jahannama da shi. In ka ga dama ka faɗi gaskiya, in ka ga dama ka faɗi gaskiya, tunda yanzu in ka ƙi faɗin gaskiya to ka samun followers. Yanzu in na ɓaci wani wallahi yanzu abu maganganun ga da ni na san tunda gwamnati na ɗan abin gama wasu na gwamnati na faɗa zan sha ɓaci kamar ni, amma da za a ce zan dare in ce Allah tsine musu albarka, to wanda zai ce mai Allah mai albarka yau babu iyaka, iyaka in mutu lahira su ba ne da aiki. Ba ku gane abin ba ai. Shi yasa kuka ga ai babu abin da adda hadari duniya kamar cin mutuncin wani. Annabi wai abu a hajjin ban kwana ya ce masa habbai ku saurara ku je na ayyuwa daga yau shikenan. Haka annabi ya kama wa sahabbai daga yau shikenan, inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum fi yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Annabi ya ce ku zubar da jinin wani ko ku ci dukiyar wani ko ku ci mutuncin wani haramun na gare ku da yau ɗin nan.
A cikin wannan garin na yau, a cikin wannan garin na Makka, a cikin wannan wata na Zulhijja, wallahi ila yawmil qiyamati, annabi ya ce ala, ku saurara ku ji, falyuballigha shahidu minkum al-ghaib, wanda annan ya huɗu sako ga wanda baya nan. Sahabbai sun haɗi har ya taho gare mu nan Sokoto. In ta rage gare ka, ko mutum na da muƙami, in dai baka da shaidar ya lahi, dole haka faɗan mai lahi. Amma ita addu'a, ya Allah, duk wanda adda hannu ga wahalar da aka mai 'yan Najeriya da ba su kukuba da wahalar da su da wulakantar da su, ya Allah ka isan mu talakawan Najeriya a hannu ne. Shikenan kai addu'a. Akwai wanda aka amince suna ne, ya Allah, duk wanda adda hannu game da kashe-kashen da aka yi Najeriya, Allah ka san shi, mu ba mu san shi ba. Allah ka san kowane na, ya rabu samawati wal ardi, ka isan ma 'yan Najeriya akai ne. Ya Allah, waɗanda ke kashe mutane daji, Allah kai musu inci ɗaiɗai. Ya Allah, Allah ka tara su, kai musu bala'in da baka taɓa wata halitta ba, ya rabu samawati wal ard. Wannan sai mu yi ta yin addu'a. Wannan duk duniya kowa san su Turji 'yan ta'adda na, sun yi ta'addanci, sun taɓa Allah, sun taɓa manzon Allah, sun yaƙi Allah, sun yaƙi manzon Allah. To hakan ga hukuncin su hukuncin kisa ɗan an samu, hukuncin su hukuncin kisa ɗan an samu, shine hukuncin su hukuncin kisa, babu wani abu da aka gaba gare su illa kisa. Amma kuma in lokacin mutuwar su bai ba, mai hankuri har lokacin shi. Allah a gwada mana gawawwakin su ga hili, mu taɓa mu ci gagawa azzalumi, mu shirikan mutanen banza. Wannan shine ka'ida. Amma ba wai za mu haɗi da wani abu ba. In ka iya ka ce duk Najeriya an ka babu. Daga cikin haƙƙin ɗan uwa akan ɗan uwansa hifzu asrarul ikhwa. Wajibi na ku tsara sirrin ƴan uwan ɗan uwanka ya tuyan ne ka shawara. To wane da Allah kai shikenan sai ka tawa mai asiri. In dai ba ya ta haɗa ma wani da Allah sun da kai mu haɗa kai da kai don Allah a sace wani, to nan kan wallahi kaka ba shi haɗin kai, ba sirri aka ce mai ba, ba sirri aka ce mai ba. Ya sauri haɗa ma jami'an tsaro ko su ɗauki mataki ko kar su ɗauka. Ya sauri dai baranta da kanka, don wallahi an aka kama hijja kai kubi kun kai. Kun gane ko ba gane ba? Da kaga abin da ba daidai ba, wani yana son shi ya swata, wallahi kaka bari ya swata tare da kai, kakka bari ya swata tare da kai. In ya sata tare da kai, wallahi ku kai annabi barawo na biyu kenan. Rawar Tirmidhi wa hasanahu an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala